Ba za mu taɓa bari wani ɗan APC ya fito ya buɗe baki ya zagi Sanata Rufa'i Hanga ba.
Rufai Sani Amma ba ka tare da
APC da za mu shiga ba APC ce da za ta ba da dama a zo a zagi jagororinmu ba. APC za mu mai mutunci, mai daraja, mai mutunci.
Mutanen Tokara ba za su zaɓe ka ba.
Uban kowa ne a jihar Kano.
Na uban ka ba ne, Kwankwaso ba uban ka ba ne.
Na girman Ubana ne, Kwankwaso ubana ne, Yusuf ubana ne.
Kwankwaso ba uban ka ba ne.
To masu kallon mu, yau ma ga mu da matasan naku a cikin shirin Ga Wuri Ga Waina. Ga Jamil Dan Kuda Kawa, ga injiniya sai cika ke na batsewa wai saboda Dan Kuda ya ce masa wai a ci daɗi lafiya. Injiniya, me ke faruwa ne jam'iyyar taku har yanzu kai an ji dai jiya yau baka fito ka ce can ko nan ba?
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu dai muna ƙara faɗa, al'ummar jihar Kano Allah ya yi musu wasu gingima gingiman baiwa guda biyu wanda kuma dukkaninsu muna alfahari da su. Al'ummar jihar Kano suna alfahari da mai girma Sanata Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin irin alkhairan da ya haifarwa da al'ummar jihar Kano. Kuma al'ummar jihar Kano suna alfahari da wannan baiwa da Allah ya yi musu da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan da na kaya maka gaba ɗaya babu wata jiha a faɗin Najeriya da ba ta roƙon Allah Ubangiji ya ba ta irin gwamna kamar mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Shi yasa muke ƙara roƙon mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka yi wa Allah, ka yi wa Muhammadu Rasulullahi, ka ji koken da al'ummar jihar Kano suka fito suke yi domin a je a jikan al'ummar jihar Kano, a je duk yadda za a yi a yi abin da za a haifar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da yaɗuwar arziki a faɗin jihar Kano.
Yayi me? Ai ba dan kai yake ba. Ai ba dan kai yake ba. Hankalinmu kwance yake. Alƙur'an.
Yanzu injiniya.
Dan girman Allah, mai girma Rabi'u Kwankwaso, ka tattara mu gaba ɗaya da kai da mai girma gwamna, ka ja mu, ka rugundume mu, ka shigar da mu cikin jam'iyyar APC domin a je a fitar da mutanen nan da ba su da amfani a cikinta.
Yi me? Wallahi ba zai zo ba. Mai girma gwamna.
Abin da ke ɗaurewa al'ummar jihar Kano da wasu daga cikin 'yan jam'iyyun siyasa a jihar Kano kai shine 2019 da kuka fito zaɓen nan kuka faɗi, ba ku ce ba a zaune lafiya, bari ku shiga APC.
Ai, ba yi da kai. Iskanci ne kawai. Wallahi iskanci ne da lalata.
2023 ma kafin zaɓe, ba ku ce ba a zaman lafiya a Kano ba, bari ku shiga APC.
Iskanci ne.
Sai bayan yanzu da kuka ci zaɓe kuke neman shiga shekara ta ƙarshe domin a ƙara fito a wani zaɓen, kuma yanzu kuka fito kuka ce wai kuna so a zo a shiga APC saboda zaman lafiyar Kano.
Saboda butulci. Wallahi iskanci.
Da can ba ku san da zaman lafiyar ba ne?
Na farko, ƙudure-ƙuduren mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu shi muka gani.
Hawa. Hawa.
Duk shugaban da yake so ya ga ya hidimta wa al'umma yana buƙatar mutanen kirki aƙilai wanda zuciyarsu take irin wannan zuciyar da take so a zo a taimaki al'umma, yana buƙatar irin waɗannan mutanen a jikinsa.
Hawa. Ka gama da
Shi yasa muka roƙi mai girma Rabi'u Kwankwaso ya wanke kafarsa da shi da mai girma gwamnan Kano, ya ja masoyansa a je a taimaka wa mai girma shugaban ƙasa. Kada ka manta, tun da Bola Tinubu ya zo ya karɓi mulki a ƙasar nan, muna gode wa Allah, cikin ikon Allah ana iya samun sauƙin rayuwa, musamman ta ɓangaren kayan masarufi. Ana iya samun ina zuwa na Madina.
Injiniya, yau kuma yau da kake ban
Ai idan magana ta gaskiya ta fito a zo a yi ta.
Kenan.
Ya daina samun baki, magana ake yi ta gaskiya.
Cewa yanzu ka san da magana ta gaskiyar da Abba zai shiga APC?
Idan ka ɗauko ina zuwa Idan ka ɗauko ɓangaren tsaro, mai girma shugaban ƙasa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewar
San zuciya ne.
Guda yana ma aiki.
an samar da tsaro a faɗin wannan ƙasar. Waɗannan mutanen da ike ba su da amfani, shekaru 8 akai ana gallaza wa talakan Najeriya.
Guda ya aiki
Ka taɓa ji sun fito sun gaya wa shugaba na wannan lokaci?
Dan Kuda bar dariya, dan Kuda bar dariya.
Ina zuwa mana.
Cewa ake idan suka shigo fa sun yi wa jagoran kartaya a siyasa.
Ina zuwa mana. Ina zuwa. Jam'iyyar APC Dan Allah na Madina tsaya.
Babu takarar gwamna, babu takarar sanatan Kano ta Arewa, dan Kuda.
Jam'iyyar APC da za mu shiga ai ba da shi ake ba.
An gama.
An gama da kai injiniya, bar Dan Kuda ya magana saboda an ce wai da bi za ku shigo jam'iyyar na a daidai wannan lokaci saboda ku yi musu ritaya baki ɗaya.
An gama da kai. Ni Sheikh Ni Sheikh Jamilu Dan Kuda Kaba, waliyin siyasa, uban injiniya a siyasa, jagoran injiniya a siyasa, uban injiniya ne ni a siyasa.
Injiniya? Wanne injiniya?
Wannan injiniya mai gyaran mota da totur. Shi wancan kuma yanzu ya zama dole ibe mu, ƙasa a hannunmu take. A alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Dama Sanata Barau Jibrin Mali yace sai mun goga kan mutanen nan a ƙasa. Sanata Barau Jibrin Mali yace ku lallaba mutanen nan a basu. Ni abin da nake so, injiniya ji tsoron Allah. Tun da ike ce ke Bola Tinubu ya kashe ƙasa, ce ke APC ta kashe ƙasa, amma saboda tsiya da baƙin ciki da hasada, yau saboda Abba Gida Gida zai faɗo jam'iyyar APC, zai dawo yaron mu a siyasa. Za mu koya masa siyasa. Za mu yi matsarin Abba Gida Gida.
Shi ne jagoran jam'iyya kuma gwamnan jihar Kano.
Tsaya mana.
To ai an ce ko shi jagoran naka ma sai dai gwamna kenan.
Kaga Abdullahi Abbas gaban sa yake yanzu.
Sanata Barau gabansa yake yanzu. Da Abdullahi Umar Ganduje gabansa yake yanzu dan dole Tsaya ka ji.
Wa anya ka ma san kundin tsarin mulkin jam'iyyar taka kuwa?
Kuma wannan mutumin saboda kin Allah irin nashi, mu sanata ko Abba ya dawo sai ya jira, dole mu ne za mu yi ƙoƙari. Ina son tabbatar maka mu Abba ya tafi Kano Central, sanata ya tafi gwamna.
Injiniya, idan ka samu matsala ne?
Tsaya ka ji. Bayan wannan ai dole akwai matsala.
Bari ya
Abin da ni nake so ya fuskanta shine ya ga mai mana aiki yanzu, ike faɗa aikin su Matawallen Muradu, yanzu yake faɗa aikin ministoci, yanzu yake magana aikin su Ribadu, irin ƙoƙarin da su Matawalla suke yi wajen harkar tsaro, yake faɗa irin ƙoƙarin da suke wajen kawo arewa ci gaba. Wannan mutum yanzu yake faɗa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mai tazarce dole ya ji Abba gida gida, ba iji ba iji injiniya, ba ji ba.
Amma wannan shigar fa da gwamna Abba Kabir Yusuf zai yi jam'iyyar APC, an ce fa ba aikin Barau ba ne ba, ba aikin kowa ba ne face aikin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ai aikin Allah ne.
Domin dama shugaban kasa turo shi jihar Kano saboda ya ja jagoran su Kwankwasa da kuma shi gwamnan APC.
Dama wa aka ce Aikin Allah ne. Allah ya nuna Kwankwasa izzar da yake ji da ita, da shi ya fi kowa. Ina ganin shi babu kowa, kowa ba kowa, shine kowa. To yanzu Allah ya nuna masa ba kowa ba ne shi siyasa.
Ya daina taɓa Kwankwaso.
Tsaya ka
Duk maganar da zai daina taɓa Kwankwaso.
Tsaya ka jin gaya maka.
Ka daina taɓa Kwankwasa, duk maganar da za ka fito kai.
Wannan mutumin, wallahi azimin A siyasa zaka jin gaya maka yanzu Kwankwasa ba tare yake da kai, tare da gwamna yake. Kama sani duk dan Kwankwasiya wanda yake bin Kwankwaso wannan ba tare ke ba, ƙarya yake, neman abinci ya tafi. Abba ike bi. Ina kiran Kwankwasa, Kwankwasa ba zai shigo ba, ko kana so ko baka so ba zai zo ba.
Haka Kwankwason ya ce maka ka jira ka gani ne?
Allah Allah ba zai shigo ba. Allah ba zai shigo ba. Wannan su ne masu neman abinci. Yanzu ka duba na goda, butulci irin na goda, na goda wannan alaji na goda mai gidan wa'annan na butulawa, wai na goda ne ike cewa idan Kwankwasa ba za ka zo ba ka je ka yi mana gadin ta ka rabi da raini Kwankwas. Ai mu abin da muka sani duk duniya in ka cire iyayensu ba wanda yi musu gata kamar Kwankwaso. Amma yau wa'annan mutanen su ne mutanen da suke yi wa Kwankwaso wannan kaza kaza.
Injiniya, wai ya aka haka? Ka ji irin fa abin da ake faɗa a gari.
Wallahi lazimu Kawu Sumaila Kawu Sumaila yanzu za a dawo tallanka.
Ana cewa madugun da kuka ɗauka a matsayin uba a siyasar jihar Kano.
Kawu Sumaila za a dawo tallanka yanzu.
Da farko da farko ina so na gaya mai
Da ya hasada da baƙin ciki da
Cewa suke madugun da kuka ɗauka uba gashi nan za ku yi masa abin da kuke cewa
girma
Butulci, Butulci.
Ganduje ya muku a baya. Menene wannan kenan misali, injiniya?
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso uba ne, kuma muna so mu gaya maka APC Kwankwasiya Abba gida gida Ita ce muke kira APC da ta sha bamban da APC da ta rufe wa al'ummar
Ganduje uba ne. Ko kana so ko baka so, ka
Ganduje takarar ne
Najeriya boda, APC da ta sha bamban da APC da ta zo ta sanya mutanen Najeriya zaman lockdown, APC da ta sha bamban da APC da ta zo ta kakaba wa al'umma tsadar rayuwa da yunwa da fatara da talauci, APC da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf zai shige ta da ikon Allah, kuma zai
Dole Wa shugaban ƙasarta? Wa shugaban ƙasarta?
Amma ba a haka kuka gani ba kuna so
shige ta da sunan Allah. Ina zuwa, ina so na faɗa wa Sanata Barau, ka ja kunnen yaron ka.
Waya.
Na rantse da Rabbil Izzati, idan muka shigo cikin jam'iyyar APC, duk mutumin da isa ke ya gaya wa mai girma gwamna bakan magana, matuƙar a jikinka yake, wallahi sai mun cire kunya da tsoro, wallahi sai mun faɗi kwatankwacin maganar da aka fito aka faɗa wa gwamna.
Injiniya, kai ɗan
Saboda me?
Mutunci.
Abba shine jagora idan ya fito ya shiga jam'iyyar APC.
Gida ya fi gani na da Wallahi na fi
Ina zuwa, bari na faɗa maka. Abba shine uban kowa a cikin APC.
Injiniya, an ce ɗan kudan da kake faɗa wannan magana ya ma taimakon da a jam'iyyar ku ba a maka.
Wallahi.
Wane ne ya yi min taimako?
Ɗan kudan ga ka amma kana wannan
Na rantse da kaɗaitar zati, kyauta ta da ɗan kuda ba ta wuce ₦2,000.
Haba.
Na rantse da hukumar Ubangiji ba ta wuce
Ya baka dubu
10,000.
dubu Ya baka zuwa mana.
dubu
To ai zamantakewa ce ta tare, ba wani abu ba ne.
Ka Ni ka bani- ni Na goma.
Ni abubuwa nawa ne masa? Ina zuwa.
10,000 na sanata Na rantse da Allah ban taɓa ƙaruwa da shi
Ina zuwa, ina idan masa da sako dan girman Allah na Madina, ka ce ƙyale nin magana ta.
Na san kana ƙarya, na
To ai
farko Baka cikin mutanen da suke mulki a cikin jam'iyyar APC Babu wanda ya fito ya taimaki mai girma shugaban ƙasa irin mai girma sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
taimake ka, na ba Barau ne. Irin Barau ko? Barau ko.
Yaushe ya shiga jam'iyyar
Bari na baka misali, bari na baka misali. A daidai lokacin da ake buƙatar a zo a yi wa al'umma abin da za a fito a yi alfahari da jam'iyya, a daidai lokacin da al'ummar jihar Kano, ina zuwa mana, a daidai lokacin da al'ummar jihar Kano suke karɓar kayan tagomashi musamman wajen kyautata musu ɓangaren ba su kayan noma, a daidai wannan lokacin ya kamata a ce Sanata Barau ya yi koyi da irin abin Kawu Sumaila, amma sai ya koro yaran
Kawu ya Kawu ya fi Kai.
Abin mamaki baka ce ai koyi da sanatan ka na Kano ta tsakiya ba, ka je ka tsallake kana cewa ai koyi da sanatan Kano ta Arewa.
sa ina zuwa. Ina zuwa mana. Sai magana muke tsakiya, magana muke
Rufai Sani Hanga, Rufai Sani Hanga.
Aka musuluntar da
Rufai Sani Hanga.
Kun shiga ne.
Saboda haka ina zuwa mana, da izinin Allah mai girma gwamna zai shige ta domin kawo al'ummar jihar Kano
Idan
Rufai Hanga
gudunmawa.
Madugu ya ce a tsaya tunda kun ce jagorance ku misali.
Ina zuwa mana. Ka bar ni na ƙarasa magana ta.
Ni injiniya, Ina zuwa injiniya, daidai wannan gaba. Kun ce Madugu har yanzu shine uba kuma jagoran ku. Kiransa kuke ci gaba da yi da ya zo ku tafi APC dukan ku har gwamna.
Da kai da yawa fa.
Idan Madugu ya ce injiniya kai kenan ka buga da kuma gwamna Abba, ku yi haƙuri ku da mu ci gaba da tura a wannan jam'iyya ta mai littafi.
Za ka tafi.
Kai wace matsaya za ka ɗauka?
Ba ma masu ran haka, domin mai girma Rabi'u Kwankwaso mutum ne mai kishi.
Me kuke sa rai?
Muna gaya maka, APC Kwankwasiya, Abba Gida Gida.
Me kuke sa rai? Me kuke sa rai? Sunan jam'iyya ku canja kenan?
Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Wace jam'iyya?
Mun gamsu da dukkanin wani kudure-kudurensa.
Haba, ka gamsu da maula.
Kuma muna gaya maka, duk inda mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sanya kafa, muna tare da shi.
Ka gamsu da maula. Ka gamsu da maula.
Kuma na gaya maka, mu
To da.
Dan guda gaban takara, kun fito kun ce kuna takarar gwamna, kai ma ka faɗa a wannan fili sau ba adadi.
koma
Har yanzu na ciki.
Amma magana To yanzu kaga kun gama kenan, bi babu za ku.
Har yanzu na takara.
Saboda sanatan an ce kun riga kun motsa za ku takarar gwamna, an riga an sa wanda zai gaje kuma ba za a canja ba.
Baya ka jin dama duk abin da Bola Ahmed Tinubu ya faɗa mun bi.
Ya za ku kenan?
A ina godiya da Honorable Right Honorable Alhassan Rurum, wanne ya fi Kwankwaso. Honorable Alhassan Rurum ya fi Kwankwaso komai yanzu a wannan lokacin da yi. Honorable Alhassan Rurum, irin ƙoƙarin da kake mune maka fatan ma kai ne deputy gwamna. Honorable Alhassan Rurum. Honorable Alhassan Rurum, kai ne mutumin da suke tsoro suke shayi. Honorable Alhassan Rurum, ku ne kuka jajirce wannan gwamnatin a lokacin da aka yi shari'a, kuka tsaya tsayin daka sai da ta dawo. Amma wannan mutanen 'yan Kwankwasiya wa'anna ba su dawo ba, irin su Abba Gida Gida, mutanen kirki, irin su Abba Gida Gida sun yarda da kai mutumin kirki ne, jajirtacce ne, mai sarauta ne kai. Alhassan Rurum, ina so tabbatar Alhassan Rurum da 'yan Kwankwasiya kaf irin tunaninsa da irin structure suke da ita, wallahi azimin da sun zauna lafiya. Alhassan Rurum baya gaba, Alhassan Rurum baya faɗa. Alhassan Rurum kuma muna fata kai ne deputy gwamna.
Shi ma dugun da Gwamna Abba suna yi ne.
Kaga Alhassan Rurum, ai Alhassan Rurum ya sani shine jan wuyan Alhassan Rurum, shine gogan Alhassan Rurum, shine kurar Alhassan Rurum, shine zakin.
To da ba shi faɗuwa suka yi ko kuma matsala suka samu?
Tsaya ka jin gaya maka Alhassan Rurum kwalitinsa da mutuncinsa da shi da Abdulrahman Kawu Sumaila su ne suka sa ma gwamnatin ta zo. Billahi azimin da babu Kawu Sumaila, babu Alhassan Rurum, wallahi Kwankwaso ya ba su ci zaɓe ba.
Injiniya.
Domin sun fi Kwankwaso capacity a Kano ta Kudu, sun fi Kwankwaso muhimmanci a Kano ta Kudu, sun fi shi komai.
Matso, injiniya, ka ji abin da ɗan ƙuda yake cewa.
Shi wannan ai ɗan daure gari banza ne.
Yanzu A'a.
Wannan a siyasa na rantse da Allah.
Har yanzu aka fara sallama, yanzu aka fara sallama su, kwanan nan aka bashi babur.
Dan maula ne a siyasa.
Ba ka gani?
Magani? Aka bai magani?
Babur, babur. Idan gwamnatin nan ta samu matsala, Injiniya, wani hali za ku shiga?
Babur ɗin ne. Ni yanzu wani gwamnati ta babur me ya kai min? Kawu ne ya fara bashi. Kawu ne ya fara bashi.
Babu wata matsala da za ta fito ta samu gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Ina faɗa maka, waɗannan mutanen da suka kasa gaya wa shugaban ƙasar da fito ike mulki a ƙarƙashin su tun daga shekarar 2015 zuwa 2019 zuwa 2023, waɗannan mutanen su ya nuna cewar ba su da wani amfani a jikin mai girma shugaban ƙasa.
Bola Tinubu.
Shi yasa na faɗa maka, a daidai lokacin da al'ummar Kano suke buƙatar a tausaya musu, Sanata Kawu ya je yake taimako a Kano ta Kudu.
Muka ce Ya dace da Kawu.
Sanata Barau bai yi wannan ba.
Ya dace da
Yaransa ya turo Kano ta Arewa da Kano ta Tsakiya, suke rigimar wane ne jagora, wane ne ba jagora ba.
Ba ga Sanata Rufai Sani Hanga ya yi batun da ya koya wa matasa
Rigimar da ba za ta amfana mutane ba. Ina faɗa maka, har yanzu ba za mu taɓa bari wani ɗan APC ya fito ya buɗe baki ya zagi Sanata Rufa'i Hanga ba.
Hanga, Rufai Sani Hanga. Rufai Sani Hanga. Amma ba ka tare da ba ka tare da
APC da za mu shiga ba APC ce da za ta ba da dama a zo a zagi jagororinmu ba.
shi. Ɗan guda ka kashe mana.
Suna da mutunci. Kada Allah gafara.
Hanga ya ce zai je APC ne.
APC Islamiyya ba irin APC ta ku ba.
Dan guda, dan guda, ka ƙyale ka tunda ba a fita filin yaƙin neman zaɓe ba.
Kyale ni mana. Ina zuwa.
Billahi azimin
Na Madina.
Injiniya, Sanata Hanga ya ce zai bi ku ne in za ku je APC.
Sanata Muhammadu Rufa'i Sani Hanga sanata ne da dole a fito a yi alfahari da shi.
Ai wannan mutumin ma 'Yan tokara
Sanata Hanga, saurara mana. Muna gaya maka, APC mu ba APC ce da za ta fito ta taɓa mutane
Idan aka haɗe ba,
Rufai Sani Hanga.
ba. Saboda haka ya ƙyale ne magana ta mana.
Rufai Sani Hanga. Wallahi sai na faɗa.
Mu ba
Bari in dan guda ya dora me Rufai Sani Hanga ya muku wani ayyukan alkhairi ya kawo muku?
Rufai Sani Hanga 'yan Tokarawa suna nan suna kuka, gidajen su za su su suka zaɓe shi, ya taimaki, ya ƙi taimakon su, ya yaudare su ma a yanzu. Ya ce musu zai musu kwalta a layin gidan mai gari, an yaudare su, an musu ƙarya. Rufai Sani Hanga, mutanen Tokara sun ce billahi lazi ƙuri'a su sama da guda 4,000 sun ce ba za su zaɓe ka ba. Domin tsaya ka jin gaya ma, Rufai Sani Hanga.
Ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi.
Maza da mata yanzu zanga-zanga ma za su yi a kanka. Sun tattara zanga-zanga wallahi za su.
Ƙarya yake. Kai ka shirya zanga-zanga? To kai ka shirya ta.
Sun ce Eh, mun shirya.
Kai ka je ka gaya musu.
Ni ban shirya. Ni ban shirya.
Kai ka gaya musu.
Ni ne.
Sun rubuta takarda sun bashi.
In dai ba za ka taimaka musu ba.
Mutanen Tokarawa, idan da gaske kuke kuna cikin matsala, ku rubuta takarda ku kai wa Sanata Hanga.
Ruwa Mutanen Tokarawa. Sun rubuta, Har Abuja, har Abuja na har Abuja na Tokarawa
Idan kuka rubuta takarda kuka kai muku ba sai ku magana. Waɗannan mutanen ba za mu yi APC da za ta fito da mutuncin mutane ba. APC za mu mai mutunci, mai daraja, mai mutunci.
Mutanen Tokara ba za su zaɓe ka ba.
Uban kowa ne a jihar Kano.
Na Kwankwaso ba uban ka bane.
Na rantsa da girman Ubana ne, Kwankwaso ubana ne, a uban ka Yusuf ubana ne.